Da ɗumi-ɗumi, 'yan Najeriya sun yi wa Kaka Bola Tinubu ihun ba masu ba masu dillalin ƙwayoyi ya shugabance mu a ƙasar Ingila. Wasu 'yan Najeriya da ake zargin 'yan ƙabilar Yarbawa ne sun yi wa Kaka Bola Tinubu ihun ba ma yi tare da ɗaga allunan ba ma son dillalin ƙwaya ya shugabance mu a bakin ɗakin taron Chatham House, inda Kaka Tinubu ya je gabatar da jawabi a yau. Kamar yadda muka kawo muku kanin labaran, za mu so ku yi mana subscribe domin kasancewa tare duk sanda muka ɗora ƙayataccen shirye-shiryenmu mu dinga sanar da ku. Mun gode, mun gode. A Chatham House, Tinubu ya wakilta 'yan Rufa'i da wasu su amsa tambayoyin masu sauraro. Ɗan takarar shugaban ƙasa na jam'iyyar APC, Asiwaju Bola Ahmad Tinubu, ya kuma yi wani abu na ɗaukar hankulan mutane a yau Litinin a Chatham House da ke birnin London, yayin da ya wakilci wasu daga cikin tawagarsa da su amsa a tambayoyin da aka yi masa a wajen taron. Tinubu ya je Chatham House ne domin tattaunawa da 'yan Najeriya mazauna ƙasashen waje kan dalilin da ya sa a zaɓe shi a shekarar 2023. Bayan gabatar da jawabinsa, wanda aka watsa kai tsaye a gidan talabijin na Arise, wasu daga cikin mahalarta taron sun yi masa wasu tambayoyi da suka shafi tsaro, satar man fetur, ilimi da tattalin arziki, da kuma yadda ya shirya magance rikice-rikice a yankuna idan ya zama shugaban ƙasa. Yayin da mai jan ragamar taron ya tambaye shi da ya amsa a tambayoyin, sai Tinubu ya kaɗa baki ya ce zai sanya wasu daga cikin mukarrabansa su amsa tambayoyin. Tsohon gwamnan jihar Legas ya baiwa gwamna Nasiru El Rufa'i na jihar Kaduna ya yi bayani kan yadda gwamnatinsa Tinubu za ta magance matsalar rashin tsaro. Sai kuma ya juya kan daraktan yaɗa labarai na yaƙin neman zaɓen shugaban ƙasa na jam'iyyar APC, Dele Adeleke, domin amsa tambaya akan satar mai. Tinubu ya kuma wakilta tsohon kwamishinan kuɗi a jihar Legas, Wale Edun, da ya amsa tambaya kan yadda shi Tinubu zai bunƙasa tattalin arzikin ƙasar idan aka zaɓe shi.